Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta tsawaita yajin aikinta da makonni 4. Shugaban ƙungiyar Emmanuel Osodeke ya ce sun ɗauki matakin ne bayan gwamnati ta kasa biya musu bukatunsu a tsawon wa'adin da suka bawa gwamnatin a baya. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta dawo da dokar hana hawa babura daga ƙarfe 10 na dare zuwa 6 na safe a birnin Katsina saboda matsalar tsaro. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da kakakin rundunar SP Gambo Isa ya fitar a Katsina a ranar Litinin. Madar dokar ya biyo bayan samun yawaitar hare-haren 'yan bindiga akan babura a yankunan ƙananan hukumomi da ke fuskantar matsalar. Ƙungiyar 'yan awaren Biafra ta IPOB ta yi barazanar cewa samun zaman lafiya a Najeriya ya ta'allaka ne da jagoranta Nnamdi Kanu. Sanar da kakin ƙungiyar Emma Powerful ya fitar ranar Litinin ta gargaɗi dattawa da 'yan siyasar yankin kudu maso gabashin Najeriya da kada su kuskura su sake shiga yankin ba tare da Nnamdi Kanu ba. Sai labaran ƙasashen waje. Jirgin farko ɗauke da kayan hatsi ya bar Ukraine bayan ƙulla yarjejeniya da ƙasar Rasha domin barin ta fitar da kayan hatsin zuwa ƙasashen duniya. Jami'an gwamnatin Turkiyya da na Ukraine sun bayyana cewa jirgin ya tashi ne daga tashar jiragen ruwa ta Odessa da ke Ukraine a safiyar Litinin. Ministan walwalar jama'a na Ukraine Alexander Kubrakov ya ce ƙarin jiragen ruwa 16 na shirin tashi daga tashoshin jirgi na ruwan na Odessa a makonni masu zuwa. Yanzu kuma sai abin da shafi labarin wasanni. Tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta ƙasar Ingila ta doke takwararta ta Jamus da ci 2-1 a wasan ƙarshe na gasar kofin nahiyar Turai na mata da suka buga. Ingila dai ta samu nasarar ne a wasan da aka buga a filin wasa na Wembley da ke ƙasar ta Ingila. Haka zalika, wannan shine karo na farko da tawagar ta matan Ingila ta lashe wannan kofi a tarihinta. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Macid Muradu.